Assalamu alaikum. To, ya ake ɗan adam da wasu har dabbobi suke jin sauti da magana? Abin da yake faruwa shine shi wannan pinna ɗin, ko wato kunne na waje, shine yake tattara sauti ya tura shi wato ta wannan auditory canal ɗin zuwa cikin tsakiyar kunne, wanda idan ya daki ear drum ko gangar kunne ɗin, shine sai ya zama ya yi kamar yadda ake kaɗa ganga, sai ya zama ya kaɗu, ya yi gaba da baya, sai ya samar da vibration. To wannan vibration ɗin shine muka ce su waƴannan ƙasusuwan guda uku, hammer, malleus, anvil, incus da stapes, suke kambama shi. Idan sun kambama shi, sai su tura oval window. Shi ma oval window yana ƙara kambama wannan sauti ɗin haka. Saboda haka shi wannan sauti ɗin sai a shigar da shi, a transferring ɗinsu kenan. To wannan ruwan da ake kira perilymph. Shi kuma perilymph sai ya zama ya motsa ko exciting ɗin endolymph. Shi ma wani ruwa ne to a ta membrane ɗin da ya raba su. Shi su kuma endolymph ɗin, wannan ruwan na endolymph da aka yi stimulating ɗinsa aka motsa shi, shi kuma sai ya motsa group of sensory cells called the organ of Corti. Wato wasu nau'i ne, wasu gungu ne na sensory cells, wasu ƙwayoyin halitta masu jin wannan sauti ɗin, sai ya motsa su wanda suke suna cochlea ne. To idan ya yi stimulating ɗinsu, sai su zama lantarki kenan, wato action potential, su samar da wannan electric impulse kenan, wanda shi kuma yake shiga nerve na acoustic branch na auditory nerve kenan. Nerve ne yake ji wanda yake tafiya auditory lobes of the brain, wato ɓangaren da yake lura da ji na ƙwaƙwalwa. A nan za a fassara irin sauti ɗin haka da yadda yake. To ya kuma mutum yake zama ya zama kana balance? Ma'anan ana nufin cewa ba da kaman saɓanin a ce kana jin jiri za ka faɗi, ko kuma in kai hajijiya kake, me yasa kake jin jiri za ka faɗi haka? To abin da yake faruwa shine semicircular canals, utriculus da sacculus suna ɗauke da wani ruwa da ake ce masa endolymph kamar yadda muka yi bayani. Shi kuma sannan kuma suna shi semicircular canals yana ɗauke da wani sensory cells a ampulla ɗinsa, da kuma utriculus da sacculus shi ma yana ɗauke da wasu 'yan duwatsu haka da ake kiransu otolith ko kuma duwatsun kunne. Su waɗannan otolith ɗin suna kan ko rest on sensory hairs ne, wannan wato gashin nan da muka ce wanda suke da yawa a ampulla ɗin abun nan ɗin. Saboda haka shi da utriculus da sacculus. To a lokacin da ka motsa kanka, ya canja position, shi wannan ruwan na endolymph yana shi ma a canals ɗin yana zama stimulated ɗin, ya zama ya motsa sensory hair ɗin. Su kuma sai su motsa ko su stimulating ɗin nerve endings ɗin. Shi wannan motsi na wannan otolith ɗin wanda muka ce duwatsun kunne, shi ma yana stimulating ɗin wa'yannan sensory hairs ɗin, wato wa'yannan gashin da yake jikin cikin kunnen haka. Shi kuma nerve ending ɗin sai ya transmitting ɗin impulse ɗin, wato wannan saƙon kenan, ta vestibular kenan, wanda branch ne na auditory nerve wanda yake ji, zuwa cerebellum. Cerebellum ne ba cerebrum ba, ɓangaren cerebellum ne wannan na brain, wanda shi kuma sai ya zamana ya karanta yanzu kanka a ina yake. Da kuma ba da saƙo da ya dace ya zama cewa kanka yana wannan wajen. Sai ya tuttura waje, wato tsokokin jiki, ta yadda za ka samu balance a jikinka. Wannan ita ce hikima. Shi ya kamata a lura shi auditory nerve yana transmitting ɗin impulse ne kenan guda biyu zuwa ƙwaƙwalwa, sound da balance, ma'ana sauti da kuma ka zama ka samu balance, baka juwa bata ɗauke ka ka faɗi ba. Duk wannan yana yi ne through the acoustic da kuma vestibular nerve fiber. Fiber na wato jijiya ta vestibular da kuma acoustic. Shi yasa idan kai spinning round, wato kai hajijiya kenan, shi wannan endolymph ɗin zai zama yana motsawa.
Quickly da sauri kenan. Idan ka tsaya cak, ka ga shi ba tsayawa zai ba, zai ci gaba da motsawa ne saboda ya gyara position ɗinka. To wannan shi yasa za ka riƙa jin
jiri
idan ka tsaya ɗin haka, duk da ka tsaya, amma kuma saboda shi wannan endolymph ɗin ne yake motsawa, sai ya zama an yi confusing ɗin ƙwaƙwalwa, ya zama shine kana jin hajijiya, wato dizziness kenan. Saboda idan kuma kai ya motsa in unfamiliar manner, kaman idan mutum ya shiga jirgin sama ko jirgin ruwa, lokacin da weather ko yanayi ba kyau, shi sensory hair ɗin nan shi ya zama an yi stimulating ɗinsa, sai ya zama ka samu abin da ake kira motion sickness, wato ciwon mota, wato ko ciwon abin tafiya haka. Shi wannan cuta ce na semicircular canals wanda yake temporary ne, ba gaba ba, wato dindindin ba ne haka. Ya zama an samu hajijiya kenan da kuma ka yi losing balance idan ka shiga jirgi ko wannan wani lokaci ba ka saba ba, sai ga kana wannan abun nan ɗin haka, kana wannan jin hajijiya ɗin da sauransu. Salamu alaikum.